Nan babban munin cin amana, babban munin cin amana shine auratayya. Za ki samu matar aure da mijinta da komai, bata rasa ci bata rasa sha ba, amma tana bibiyar mazan wasu kuma suna zina da ita. Wannan abin ya yanzu ya ma zama ado. Wallahi barki jin ga miki, kin ga na rantse, yanzu matan ba za a ce duka ba, amma matan da ba sa mu'amala da wasu mazan a waje, wallahi ba su da yawa. Kin ji na ce miki wallahi.
To Malam Kabiru, ba zan yanke ka ba, ka yi bayani iya bayani, kuma na tabbata masu kallon mu su ma sun ji bayanan da kai, amma ni a nan ɓangaren ba zan yarda da maganan cewa wai mata sun fi maza cin amana ba, saboda ni ma ina da hujjoji na.
Kina da hujjoji.
Kwarai da gaske.
Hujja ai bebe ce, ai baje ta ake yi.
Yawwa, to kaga su kansu wato maza akwai irin cin amana wanda suke ma mata. Kamar yanzu misali, a lokacin da ba a yi aure ba, za ka ga namiji ya zo yana son yarinya, sun shaƙu, sun yi komai, zai nuna mata cewa yana ma so ya ga su wane ne ƙawayenta, saboda kamar misali in muka duba ɓangaren waɗanda suke arewaci, muna iya cewa musulmai, tunda namiji yana da ikon ya zaɓa wanda yake so matar shi ta yi mu'amala da su da wanda bai so. Shi ma daga nuna mai ƙawayenta sai kaga an zagaye.
Ana soyayya.
Ana soyayya, ita an batta. Wani ma kawai sai dai ta ga ya janye, bata san me ke faruwa ba, sai dai bayan an yi auren ne za ta zo ta gane ƙawarta ta auri saurayinta ko wanda ya kamata a ce shi ne ta aura. Ko kuma ana cikin soyayya, wani ma zaka ji ya ce to shi fa da ma kanwar ya samu, musamman idan ba gida ɗaya suke ba da kanwar misali.
Dakata.
Barin kai ka.
Bari ki ji.